الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 2 kenan ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1435 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 29 ga watan 8, shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka, Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmizi, littafin da yake magana akan sifofi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama na halitta da kuma sifofin da yake amfani da su wajen sutura ko na makamancin wannan. Bayan hutu mai tsawo da muka tafi na azumi, yau mun dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora, ina jin akan babi na 8, babu ma ja'a fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, babin da ya zo yake magana akan suturar Annabi sallallahu alaihi sallama, kayan da Annabi yake sawa. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka san irin yanayin suturar Annabi da yanda yake sata da adadin suturarsa sallallahu alaihi wa sallama. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا الفضيل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Wannan hadisin Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan gharib. Rawin hadisin ko wanda ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Ummu Salama, Hindu binti Abi Umayyata al-Makhzumiyya, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da farko Abu Salama shi ya aure ta. Abu Salama shi ya aure ta, shi yasa aka ce mata ita ma Ummu Salama. To amma yayi shahada a ranar yaƙin, a lokacin yaƙin Uhud. Allah ya ji kansa rahama. Mutum ne wanda sun yi zaman lafiya da ita Ummu Salama ɗin sosai. To shine ma lokacin da aka kashe shi shahada, sai aka ce mata ai sai ta yi addu'a Allah ya canja mata da wanda ya fi Abu Salama. Sai take cewa tab, yanzu a duniya akwai wani mijin da Allah zai bata ya fi Abu Salama? Saboda irin yadda suka zauna zaman lafiya da shi mai gidan nata, a duniya akwai wanda za a bata ya fi Abu Salama? Kuma bai kawo a ranta cewa Annabi zai iya aurenta, zai neme ta ba. Tana ganin Annabi ya fi ƙarfinta. Aka ce ƙwarai kuwa, ki addu'a. Ana yin addu'a ai idan mutum an yi masa wata hasara sai rinka Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada akan wannan musiba da ta same ni, kuma ka canja min da mafi alkhairi akan wannan musiba. Sai ta faɗi haka ɗin, ba wai dan dai tana tsammanin ga wani mutum ne wanda ya fi Abu Salaman nan ba, saboda kamar yadda na gaya mana, Annabi kan ba ta tunanin ma daman zai neme ta. Wallahi ana cikin wannan yanayi kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko mata, ya ce a ce mata yana santa, a ce mata yana ƙaunarta, kuma zai aure ta. To shine sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ita mace ce tsohuwa, tana da shekaru da yawa. A gaya wa Annabi tana da shekaru, sannan abu na biyu tana da 'ya'ya da yawa, tana da shekaru kuma tana da 'ya'ya da yawa. Abu na uku kuma gaskiya tana da zazzafan kishi. Waɗannan kalmomi guda uku ita su ne ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a gaya masa. Aka je a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun mamaki, ke da Allah ya baki rabo da dacewa, Manzon Allah ya aiko yana son ki kuma ki kafa wasu dokoki da sharuɗa. To wannan ɗabi'a ne na mata, ɗabi'a ce ta me? Ta mata. Ko da yake ta faɗi abin da take kai ne, amma wani lokacin kamar manyan mutane irin wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai sai a ce Allah sa albarka ko me ma a daidaita an shiga gidan. To amma da yake mace ce, na'am, sai Annabi ya ce to a gaya mata 'ya'yan nata za a ɗauki nauyinsu. Kaji ba irin ni da kai ba yanzu da muke gudun masu 'ya'yan. Duk macen da ta kuskure mai gidanta ya mutu ko ta kuskure aurenta ya mutu, tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, to da wahala ta samu mai aurenta. In ta ci sa alfarmar da za a yi mata, ta rarraba 'ya'yan a gidajen 'yan uwa da dangi, wane ɗauki wane, wane ɗauki wance, wane ɗauki, kaga ana kasa 'ya'ya. Malam, Allah ya mana afuwa. Kullum ɗan adam ya kamata ya rinka tunani, duba yadda kake ɗin nan ka mutu, ka yi tunani ina za ka je ka zuba 'ya'yanka gaba ɗaya, a wani gida ne za a je ajiye masu. Kuma matarka ba lalle ba ne ta iya haƙuri ta zauna tarbiyyantar da wannan 'ya'ya ɗin har su kai munzalin da kowa zai mallaki hankalin kansa. Kana mutuwa da ta gama zaman takaba zuwa za a ce to ta yi aure, shikenan ba kowane miji ne kuma zai aure ta ba, shikenan sai aka kasa ma 'ya'yan a rarraba su, wancan yana can, wancan yana can, wancan, shikenan sun rabu da juna tun suna shekara 7, 8, 9, 10 sun rabu da juna. Wasu kuma har a kiyama kuma ba za su sake haɗuwa ba, sai dai ziyara da gaida juna. To wannan yana daga cikin wato matsalolin da ake fuskanta bayan mutuwa. Shi yasa kullum mutum yayi addu'a Allah ya tsaya masa a bayansa akan iyalinsa bayan ya bar duniya. Allah ya tsaya mana akan iyalanmu bayan mun bar duniya. Shine ayi Allah wa khlufu fi aqibihi fil ghabirin. Allah ka maye masa kamar yadda manzo Allah ya yi addu'a wa Abu Salama din. So shine Annabi ya ce to ƴaƴankin za a ɗauki nauyi. Jama'a sai mu koyi da wannan. A iya samun mace wacce mijinta ya mutu ko haɗari ko ni yanayi, a taimake ta, a aure ta, a kula mata da ƴaƴanta. Wallahi taimako ne idan an yi don Allah, Allah zai taimaki mutum. Kada a rinka ƙin mata, kada a rinka gudun mata saboda suna da ƴaƴa. Kowa ya rinka tunanin kamar shi ne matarsa, shi ya mutu ya bar matar shi da 'ya'yan shi, zai ji daɗin an ce wani na kirki ya ɗauke ta, ya aure ta, ya kula masa da 'ya'yansa. Wanda ya kula da ɗan wani, to shi ma za a kula da nasa ɗan bayan ya bar duniya. To shi yasa Annabi ya ce za a kula miki da 'ya'yanki. Kaga za mu ɗauki wannan darasi da ya kamata mu yi amfani da shi a rayuwarmu yau da gobe. Kula da 'ya'yan marayu waɗanda mazajensu, iyayensu suka mutu suka bar matan. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da shekarunki kuma ni bai damu da shekarunki ba, shi bai damu da shekarunta ba, ba abin da ya shiga masa dangane da shekarunta. Sannan abu na uku, Annabi ya ce kishin da kike da shi kuma za a roƙan miki Allah, Allah ya tafiyar miki da shi. Za a roƙan miki Allah, Allah ya sauka miki. Ba shikenan dai matsala ɗin ta warware ba. To hakan aka yi ɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri wannan baiwa Allah Ummu Salama a watan Shawwal shekara ta 4, wato bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ya girmama mijinta wannan Abu Salama ɗin da ya mutu a yaƙin Uhud, ya girmama mijinta. Kuma haka ake so idan wani mutum mai muhimmanci a cikin ku ya rasu, wani mutum mai daraja a cikin ku ya rasu, mai muhimmanci ko a ɓangaren addini ko a ɓangaren rayuwa, mutum mai mutunci, to don Allah kada a bar iyalinsa su wulakanta ko su tozarta bayan mutuwarsa. Kada a bari, a taimaka. Dan malaman sira suna faɗa, tazawwajaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama takriman li zawjiha. Annabi ya auri Ummu Salama ne dan girmama mijinta. Ashe ana iya girmama mutum ko da bayan ya bar duniya. Amma za ku fahimci wannan magana ɗin, ku tattauna ko ku bincika ko duk wani wanda ‘yar uwarsa ta faɗa cikin wannan yanayi, wallahi akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Duk matar da take da ‘ya'ya sama da uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, mai gidanta ya mutu, to wannan ita ma wata sabuwar mutuwa ce a kanta. Bata mutu ba amma wallahi kamar ta mutu ne. Riga, alƙamis. Abin da ake nufi da alƙamis shine kamar yadda aka sani riga da yadda muke ɗinkawa, wanda ake mata wuya, ake mata kuma hannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son riga a cikin suturarsa. Ita Ummu Salama tana ba mu labari cewa In dai a cikin kaya ne da Annabi yake sa, mafifici a ciki shine riga, kuma shi ya fi so sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine mafi yawancin suturar da yake sawa. Kuma an ruwaito suturar da yake sawa ɗin, wato yana sa sutura ce wacce take ba mai zafi ba. Annabi baya son sutura mai zafi wacce take in yasa zai ji gumi haka. To shi yasa yake sa alƙamis ɗin, dan a wannan yanayi, a wannan lokacin, rigunan da suke sawa ba riguna ne masu zafi ba. So wannan kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sau da yawa idan ya zo yana sanya kaya, kowace riga ya sa yana sa mata suna. Ya zo a cikin riwaya Annabi yana sa wa kayansa suna. Saboda yanzu ni da kai za mu yi mamaki, ta kowace riga a sa mata suna, kowane kaya a sa mai suna, saboda muna da su ne da yawa. Za mu zo mu karanta da ku a riwaya, a wata riwayar ma aka ce rigar manzon Allah ƙwaya ɗaya ce tak. Haka suka haƙura suka bi Allah suka bauta masa. Mu kuwa yawanci ma ba mu san ma yawan rigunan mu ba, taƙawar kuma ta ƙi samuwa, tsoron Allah kuma ya gagara. Allah ya yi mana ni'ima, ya ba mu gata, amma mun ƙi mu yi amfani da ni'ima da gatan da ya mana wajen binsa. Har manzo Allah sallallahu alaihi ya gama rayuwarsa da ibadarsa, masallacinsa bai kai wannan masallacin ba. Wannan masallacin da muke sallah da fanka da wuta da tile da carpet da komai, a cikin tabo suke sallah, a cikin tabo, cikin ƙasa, rumfa ake yi ta zarbar dabino, rumfa. Amma ka duba yadda suka gina duniya da ilimi da takawa da tsoron Allah. Mu ko yanzu dukkan abubuwa na samun hutu a wajen ibadar an mana su, amma kuma ba mu da hutun zuciya, saboda imanin ya ƙi zama. Ba kowa ne iya da ya sa imanin a cikin zuciyarsa ba. Duniya ce a gabanmu. Allah ya mana afuwa. So wannan kenan. Shi yasa idan wannan yana nuna mana wani abu, to yana nuna mana gudun duniya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da shi, mutum ne mai gudun duniya. Abinda hadisin yake nuna mana, an so a saka riga tunda Annabi yana sawa. Sannan kuma ya zo a riwaya Annabi yana so ya sa kaya mai kyau. Za mu zo mu karanta da kunan gaba. Yana so ya samu saubul hasan, kyakkyawan kaya mai kyau Annabi yana so. Ya zo a riwaya Annabi yana da babbar riga mai kyau, jubba mai ado da kwalliya, amma in ya yi manyan baƙi daga wasu wurare to sai ya ɗauko sai ya sa. Dan a shari'a ana so in ka yi baƙi ko za ka je gaban mutane, to ka je da sutura mai ban sha'awa, ba dan komai ba saboda girmama idon mutane a kanka. Sannan kuma ita wannan riga tana daga cikin kayayyakin da ake sawa a samu suturar jiki, tana suturce jiki, ta fi mayafi, dan mayafi yana iya gocewa, yana iya faɗuwa, amma riga a daure take a jiki. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن ابن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. A wannan riwayar ma na Ummu Salama din ne ta ce kayan da Annabi yake so shine alqamis, riga, kamar yadda wannan hadisin ƙarin ƙarfi ne ga wanda i gabata. قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا أبو تميلة عن عبد المؤمن ابن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه القميص، ko لبس القميص a wata riwaya ɗin. Suturar da dai Annabi ya fi so ya sa shine riga. Riga, ashe kun ga riga ma tana da tushe, tana da asali, kuma Annabi ma yana da riga sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisin ƙarin ƙarfi ne ga waɗancan hadisan da suka gabata. Malaman hadisi suna da wata ɗabi'a, za su kawo ma hadisi ga ma'anarsa ta fito ta bayyana, amma kuma sai a daɗa ƙarowa wasu hadisan makamantansa don a samu mutaba'a da shawahid, ƙarawa hadisin ƙarfi, don kar wani ya ɗauka hadisi ɗaya ne kawai daga Annabi yake magana akan wannan sallallahu alaihi wasallam. قال هكذا قال زياد بن أيوب Fi hadisi an Abdullahi bin Buraida an ummihi an Ummi Salama. Haka Ziyad ibn Ayyub ya faɗa hadisinsa daga Abdullahi bin Buraida, daga mahaifiyarsa, daga Ummu Salama. Haka za rawa ghairu wahid an Abi Tumaila, ba mutum ɗaya ba, duk sun ruwaito daga Abi Tumaila, misla riwayati Ziyad bin Ayyub, irin riwayar Ziyad ibn Ayyub. Wa Abu Tumaila shine Yazidu fi hadha alhadith, sunansa Yazid, afwan kai. Wa Abu Tumaila ta Yazidu fi hadha alhadith an ummihi wa huwa asah. A riwayar in kun lura akwai an ummihi, daga mahaifiyarsa, to wannan ƙarin mahaifiya din to shine yafi inganci. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne sahihi. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت، daga Asma binti Yazida take cewa kana kummu qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila rusghi. Yanzu an dawo ana magana akan hannun riga. Mun yi magana yanzu mun tabbatar cewa manzon Allah yana saka riga ko? To yaya hannun rigar annabi, a ina yake tsayawa? Shi ma ya kamata musulmi ya sani, dan idan an zo ɗinka masa riga ya sa a ɗinka masa irin ta annabi ko iya yadda annabi ya tsayar da rigarsa. Yanzu an fara magana akan kum. Kum shine hannun riga. To hannun rigar annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ya tsaya ne ilar rusghi. Menene ar-rusgh? Shine nan ƙarshen tsintsiyar hannu, farkon tafin hannu shine ar-rusgh. Nan gurin wannan joints ɗin, wannan mahaɗar ga hannun yana, wannan alkafu ake ce da shi, nan kuma ar-rusgh nan kenan. Iya manzan Allah iya hannun rigarsa anan yake tsayawa. To me yasa aka faɗa haka? Saboda akwai wanda za ga rigarsa sai ta zo har ƙarshen yatsunsu, rigar su, hannun rigar sai ta zo har ƙarshen yatsunsu. Wannan shi ma isbali ne, malamai sun ce haram ne. Amma mata su ne su kuma aka ce mayafinsu ko rigarsu to shi kuma ya zo ƙarshen yatsun hannunsu. Ya kamata mace ko hijabi ta sa to ya zama ba a ganin tafin hannun nan ɗin ya zo ya rufe. To su ma kun ga kenan hijabin da ake yi ana tsaye da shi iya nan ya kamata ya zamanto haka sama da haka, duk da cewa tafin hannu ɗin ba al'aura ba ne, amma yanda aka fi so suturar mace ya zamanto ta rufe tafin hannunta, ai ta rufe wato ƙarshen yatsunta. Shi kuma namiji ina ake son hannun rigarsa ya zama? In ma zai yi tsawo to ya kawo shi iya arrusgh, iya nan wuyan hannu sai tsaye da shi. Dan ku haka rigar annabi sallallahu alaihi wa sallama take. Hadisin Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi yace hadisi ne hasanun gharib. So a nan gurin za mu zo mai magana akan wandan shi annabi sallallahu alaihi wasallam a ina yake tsayawa. Kun ji hannun rigarsa ga inda yake tsayawa. To mu yi ƙoƙari mu kwatanta. Ana yin wasu riguna manya-manya haka da za ga hannun rigar ya abun nan. Na farko dai malamai ma suna cewa ma ya fi kusa da ƙazanta. Duk wanda hannun rigarsa za ga ya wuce har ya zo kan yatsun hannunsa, to za ga akwai ƙazanta, datti, ƙasa tana iya shiga, ƙura yana iya shiga, datti yana iya hannun rigar, bai da daɗin mu'amala ma gaskiya. To kuma ya halatta kuma mutum ya sa rigarsa kuma ma bata kawo nan ɗin, bata tsaya a iya gwiwan hannu. Akwai gwiwa, nan shine gwiwa, nan kuma shine wuya. To ba laifi dan mutum ya kawo rigarsa ta zo nan. Kafaɗa ce damun aka ce ba a so a fito da ita a bayyana ta gabaki ɗaya haka in dai za a saka riga. So riga mai gajeren hannu ya halatta a sa ta, riga mai dogon hannu ya halatta a sa, amma tsawon hannun kada ya wuce ar-rusghu, shine wuyan hannu, farkon tafin hannu kenan. Mata kuma sai mai ƙoƙari su kuma in za a yi musu kaya ya zamanto wannan. To kaga wannan shine wato matsalar a cewa mata su cire hijabin da suke sawa. Dan hijabin shine yake iya dan lulluɓe musu inda ba a so a gani din, ya kai har ƙasa kuma ya lulluɓe musu har hannayen nasu gaba ɗaya.
So mu dai addinin Musulunci bai ba da dama mace ta fitar da wani abu a jikinta ana gani ba. To ina masu yawo da gyale? Ba ma hannu ba ma, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kana nan da kaga abun mamaki da wannan al'umma suke yi. Ƙirji suke fitarwa, ƙirjin mace a waje a fili, tallansa ake ana bayyanawa. Ba ma ƙirji ba, mamanta ma yanzu ado ake da maman ana fitar da shi. Da ana ɗan rufewa iya ƙirjin yana nan, amma yanzu sai a yi rigar rabin maman yake rufewa saboda tsabar rashin mutunci da shedanci da wannan al'umma suke yi. Kuma ku zuba ido ku gani, a hankali hankali za ku riƙa ganin matan suna sawa. To dama suna sama bireziya, yanzu shedancin ya kai, shedan ɗin yanzu ya kawo musu wai bireziyar ma kada a saka. Wannan irin abubuwa wato ba su da jin, ba su da daɗin ji, kuma abun ciwo da baƙin ciki da 'ya'yana da 'ya'yanka su ne victims, su suke faɗawa cikin wannan matsalar. Ya za mu yi? Kaga dole ne a karantar da mutane. Kuma a jami'a ba za a ce karki ba, a kwaleji ba za a ce kada ki ba, a secondary school ba za a ce kada ki ba, saboda duka baya cikin tsarinsu, baya cikin mai dokarsu kwata-kwata. A ina za a ce su yi? A makarantun islamiyyar da ba a so. A ina za a ce su yi? A masallatai. Waye za su ce su yi? Malaman addinin Musulunci masu wa'azin nan dai da ba a so, su ɗin ne dai suke cewa mata su ainihin wato rufe al'aurarsu, kada su bayyana al'aurarsu. So ya kamata mu kula da wannan samuwar suturce jikinmu, musamman na iyalanmu, shine suturarmu. Idan ya zamanto al'auran matanmu a bayyane take, to yanzu muna haifa ne muna ba wa duniya kurum. A gabanka wani zai zo ya ɗauki ‘yarka ya je ya zina da ita ya dawo da ita, in ma ka ci sa'a ya dawo da ita. Duk lokacin da aka ba wa mace dama ta miƙe ƙafa, to ɓarnar fa da za ta yi ya wuce hankali. Shi yasa kaga shari'ar Musulunci mu ɗin ta ba mu dama ma iya yawo ma ba hula, mu saka rigar mu daidai gwargwado, mu rufe dai al'auran mu. Amma mace aka ce ta saka riga, ta saka wando, ta saka hijabi, ta lulluɓe jikinta, inda hali ma ta sa safar hannu da ƙafa, saboda yanayin ɗabi'ar su shedan yana fisgar su da wuri. A fahimci wannan ya ku iyayena, a fahimci wannan ya ku yan uwana. Mu tsare iyalanmu, mu tsare 'ya'yanmu a iya rayuwarmu, a iya damar da muka samu. Kada mu bari 'ya'yanmu su tozarta ko su wulaƙanta ko kuma su cire hijabi ko suturar da shari'ar Musulunci ta ce su saka. Da fatan an fahimce ni. So wannan hadisin kenan na ainihin wato Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda. In kun lura duk riwayoyin dai na Ummu Salama ne, sai wannan kuma na ƙarshe daga Asma binti Yazid. Ita wannan Asma binti Yazid bin Sakan al-Ansariya mutumiyar Madina ce, al-Ansariya al-Ausiyya kenan, yar Aus, wato kabila Aus, su Ausu da Khazraj kenan. Ana ce da ita Ashhaliya. Wannan an ce Asma binti Yazid bin Sakan a duk mata ba wanda ya kai ta iya bayani da huɗu ba. Idan ta zo tana magana malam, abin zai ɗauki hankalinka fiye da yadda kake tsammani. Mace ce da khatibatun nisa'i, ta iya magana, kuma tana cikin zawatu shaja'ati wal iqdami, akwai jarunta, jarumar mace ce, mace ce amma kuma tana da jarunta irin ta maza. Yasa ma malamai suke ce da ita khatibatun nisa'i, mace mai iya magana a cikin mata. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai mata Annabi bace ba, amma ta zo ta same shi a shekara ta farko daga hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Ta yi masa mubaya'a, ta yi imani da shi, ta saurari ainihin karatu daga gare shi da hadisi, sannan kuma ta ainihin wato ta halarci yaƙin Yarmouk shekara ta 13. Idan za ku ji labari a cikin yaƙuƙuka da ake yi, ana samun mata da suke zuwa suna bin sahabbai idan an sassare su suna shayar da su ruwa.
Idan an sassare su, an musu rauni, suna yi musu jinya, wato suna sa musu magani a ciwuwukansu. Za ku iya tuna wannan. To wannan Asma binti Yazid bin Sakan tana daga cikin matan da suke yin wannan aiki din. Ana tafiya da su yaƙuƙuka, ita ba makami take ɗauka ba, amma in an yi raunana ko an jikkata sahabi, to ita ne da sauran mata suke ba su magani da kuma ba su ruwan sha. Su tafi su shiga daji su nemo ruwan da za a sha a tulu a ƙore, su kawo wa sahabbai su sha, su kawo su Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana a yaƙin Yarmouk ɗin, malamai suna faɗa, yaƙi ya tsananta, tana da hema irin bukka ɗin nan, sai ta ɓalle itacen hema ɗin. Ta ga yaƙi ya yi tsanani, ana ta kashe sahabbai, ta ga abin ya yi yawa, kawai sai ta ɓallo gwafa a hemarta, wato rumfar, ta fisgi wata gwafa, ta danna ta shiga cikin sahun yaƙi, wato ta shiga cikin kafiran nan. Ita ba ta da takwabi, amma akwai sanda, sai duka duk wanda ta samu ta rafka masa. Amma ina, da yake mace ce, ta fafafata, dan an same ta a sun make ta, sun buge ta a tsakanin mutane tara. Mutum tara ce ta buga da su tara, ta jibki wannan, ta taki wannan, ta kwada wannan, su kwada mata, su make ta, ta make su, sai da suka kayar da ita, suka kai ta kar a tsakanin mutane tara. Ai kun ga ta yi ƙoƙari, shi yasa ya ce da ita wato sahibatul shaja'ati wal iqdami kenan. Akwai jarunta ga ƙoƙarin wato kai farmaki wajen taimakon addinin Allah. Allah ji kan Asma binti Yazid bin Sakan al-Ansariya. Ta rasu shekara ta 30 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Har Annabi ya hijira shekara ta 30 ta rasu, shekara ta 30. To nan ita Asma'u tana ba mu labarin tsawon rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun rigar, cewa bai wuce tafin hannunsa ba. To kuma wannan shine sunna jama'a, hannun riga ma yana da sunna, kamar yadda kafar riga ma tana da sunna. Kada kafar riga, kafar wando ko riga din kada su wuce idan sawu, shine sunna. Sabanin mata masu sa hijabi ko jilbabi, to shi ma su kuma an ba su dama ya wuce har ya ja ƙasa, kuma ba laifi tsawon hannun zai iya zuwa har ƙarshen ru'usul asabi. Akwai hadisai da yawa ingantattu da suka yi magana akan irin yanayin suturar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa, kamar misalin zanin da yake ɗaurawa ko wando baya wuce idan sawunsa. Duk inda Annabi zai sa kaya baya wuce idan sawu. Kuma jama'a, ya kamata mu fahimci wannan din shine fa sunna din. In dai ba wani yanayi na larura ba, ko mutum yana wani abu na larura ba, in dai kaya ne da zaka sa ka fito, to ka yi ƙoƙari ka yi koyi da manzan Allah hatta a cikin suturarka. An yi koyi da manzan Allah akan asuwaki, an samu dacewa. Akwai al'ummar da ta saba wa Annabi akan asuwaki, Allah ya mata azaba. Asuwaki, itacen da ake goge baki, a bi Annabi a kansa irin yadda Annabi ya yi a yi. So duk wandunan da za mu saka, duk shaddar da za mu ɗinka, duk rigunan da za mu ɗinka, duk babbar riga, duk alkyabba, duk abaya, a yi ƙoƙari kada ta ja ƙasa, a yi ƙoƙari kada ta wuce idan sawu. Suturar ɗa namiji a ɗangale yake. Shi yasa aka ce a riwaya ingantacciya, ma asfala min alka'abaini min al-izari fa fin nari. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Nasa'i ya ruwaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, haka Imam al-Baihaqi shi ma ya ruwaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra da sauran malaman hadisi. Duk suturar da aka sa ta ta wuce idan sawu, to ma'abucinta fa zai shiga wuta. Duk wanda ya saka wando ko ya saka riga ko meye ma, in dai ba mace ba ne, in dai ya wuce idan sawu, to ka sani akwai azabar Allah akai. To me ya kamata mu yi? Sai mu nade Ko kuma mu sa telolin mu su yi mana ɗinki daidai gwargwado. Shi kan annabi ma nasa, shi ai rabin ƙorinsa ne kayansa. An ce wa kana siyabuhu nisfu saqaihi, riwaya sahihiya. Suturan manzon Allah da rigar da wandon gabaki ɗaya, ko da zanin da rigar duka, da kwarjallan da yake ɗaurawa gaba ɗaya rabin ƙorinsa ne kyat. Irin kamar wanduna da muke sawa yanzu tirikwata ɗin nan, wannan shine na sunna daidai kenan. Amma ka gani ba ana sa shi ne don bin annabi ba, ana sa shi ne don bin turawan Amerika da Ingila. Tunda ko ba a sa da wannan niyyar ba, kaga ba Allah bai zai ba da lada akan wannan ba. So na san yawanci al'ada an saba telolinmu suna mana ɗinki ya wuce wannan. In mutum ya ji karatu ya kwatanta, ko da baka ɗage shi ya zama rabin ƙori ba, in ka saukar da shi ɗin kamar da riwaya ta ce ba laifi za ka iya saukar da shi, ka saukar da shi amma kada ya wuce ina idan sawu. Wannan shine sunna kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من خزينة لنبايعه وإن قميصه لمطلق، أو قال زر قميصه مطلق. قال فأدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. Wannan hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi duk sun ruwaito shi daga wato Qurra bin Muawiya ibn Qurra daga babansa. Shi baban Muawiya ibn Qurra din yake cewa na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, na same shi a cikin rahat, cikin jama'a wato ta Muzainata, sunan jama'a ne, kabila ne Muzaina. Mun je dan mu yi wa annabi mubaya'a. Yace da na ga rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa inna qamisahu la mutlaqun, rigar annabi sallallahu alaihi wasallama a buɗe take. Idan an ce mutlaq ana nufin maftuhu sadri ghaira muzarrar, ƙirjin a buɗe yake, ma'ana akwai wuya sannan wuyar a buɗe take. Ina irin rigan nan da ake kamar yar shara, ba ana yin yar shara a yi mata wuya sai a ɗan saukar da ba wurin ba maɓalli, sai gana da faɗi kawai da ka zo zura ta za ka yi. To haka rigar annabi take, ta yanda faɗin wuyan za ka iya zura hannunka babu matsala. Amma yanzu irin rigunan mu wannan kun ga an matse wuyan, ba zan iya sa hannuna a nan ba sai dai in balle in buɗe. To shi rigar annabi sallallahu alaihi wasallama la mutlaq, shine zirru qamisihi mutlaq, wuyan a buɗe yake sallallahu alaihi wasallama. Shine sai yake cewa sabbai kenan, ya ce kawai sai na miƙa hannuna da na ga rigar, sai na miƙa hannuna fi jaibi qamisihi, a wuyan rigan annabi. Jaib nan gurin shine jaib, wuyan riga, wannan yankan jaibu ake ce da shi. Aljihu ma ana ce da shi jaibu, amma an ari sunan wannan gurin sa maballin nan, sunansa aka ara aka bawa aljihu. Ina fata ana fahimta. Yawa, wannan aljihu a larabci da aljihu da wuyan riga sunansu ɗaya, duk ana ce da su me jaibu. Amma saboda kusancin aljihu da wuyan riga sai aka ari sunan wuyan rigan aka bawa me, aka bawa aljihun. Amma bayani yadda hadisin ya zo shi yake bayyanawa. So sai ya ce sai na zura hannuna ta wuyan rigan annabi, kawai sai na shafo khatam, tambarin annabta ɗin na manzon Allah a gadon bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda wani irin zama da suke da annabi sallallahu alaihi wasallama, zaman wato mai ban sha'awa, zama na girmama juna, zama yadda annabi ya sake musu da yawa, masha Allah. Aka kawai zuwa bayin sun yi baya, da ya zo kawai ya ga wuyan annabi sai ya miƙa hannunsa, kuma annabi sai ya ƙyale shi, ya miƙa hannu ya ainihin mai ya je taɓa wurin. Annabi ya ƙyale shi, saboda da yawa akwai waɗanda Ana ba su labarin cewa ai manzon Allah yana da tambarin annabta a nan a tsakanin kafaɗarsa, naman jikinsa ne ya rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wasu tunda ba su gani ba, riga ta rufe ko mayafi ya rufe, to za su yi ta sha'awar su gani. To shi yasa annabi wani lokacin idan ya zo zama ma sai ya buɗe mayafin ko ya saki rigar, alamar tambarin annabtan yana bayyana, ana gani, duk wanda zai gani ya gani. Kamar yadda ya zo a riwaya, wani sahabi ya zo yana so ya ga abu, shi dai ya kasa buɗe baki ya ce manzo Allah buɗe mun na gani sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai wata dabara, kamar ya yi kuskure, sai ya sa hannu ya fisge mayafin annabi, ya dan nuna kamar kuskure ya yi. Sai annabi ya gan shi sai ya dariya, sai ya bari bai mayar ba, sai ce ai na sani ka zo ne ka ga wannan, to kuma ka gani. Wato ɗabi'ar ɗan adam ko da ko ma meye ma, ko mun imani, eh mun yadda. Yanzu kamar misali, ai an ce mana za a ba mu gidan aljanna ko insha Allah, ko mun yi imani duk cewa ba mu ga aljannan nan ba, ba a cikin mu ba wanda ya shiga ya je ya zo, amma dai ɗabi'ar ɗan adam tana so dai in an mutum dai a ɗan samu ɗin mu gani. Ba wai ba mu yadda ba, muna da buƙatar ta a ɗan samu mu gani mu ji daɗi. To haka su ma ɗin ba wai ba su yadda ba ne ba, amma dai dan su samu kwanciyar hankali da wani abin da turawa suke cewa confidence, ko da yake suna da confidence ko ba su ga tambarin annabta ba, to wannan yakan sa su zo su duba wani abu na annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shi yasa kar ku yi mamaki, wannan sahabi daga ba da labari kawai mun zo mu yi annabi mubaya'a, yanda ake mubaya'a fa hannu yake miƙewa haka, idan ya miƙe hannu su kuma sai su zo su ɗora hannun haka. Mace rinka tunani, duba yadda kake ɗin nan ka mutu, ka yi tunani ina za ka je ka zuba 'ya'yanka gaba ɗaya, a wani gida ne za a je ajiye masu. Kuma matarka ba lalle ba ne ta iya haƙuri ta zauna tarbiyyantar da wannan 'ya'ya ɗin har su kai munzalin da kowa zai mallaki hankalin kansa. Kana mutuwa da ta gama zaman ta kaba zuwa za a ce to ta yi aure, shikenan ba kowane miji ne kuma zai aure ta ba, shikenan sai aka kasa ma 'ya'yan a rarraba su, wancan yana can, wancan yana can, wancan, shikenan sun rabu da juna tun suna shekara 7, 8, 9, 10 sun rabu da juna. Wasu kuma har a kiyama kuma ba za su sake haɗuwa ba, sai dai ziyara da gaida juna. To wannan yana daga cikin wato matsalolin da ake fuskanta bayan mutuwa. Shi yasa kullum mutum ya yi addu'a Allah ya tsaya masa a bayansa akan iyalinsa bayan ya bar duniya. Allah ya tsaya mana akan iyalanmu bayan mun bar duniya. Shine ayi Allah wa khlufu fi aqibihi fil ghabirin. Allah ka maye masa, kamar yadda manzo Allah ya yi addu'a wa Abu Salama din. So shine annabi ya ce to ƴaƴankin za a ɗauki nauyi. Jama'a sai mu koyi da wannan. A iya samun mace wacce mijinta ya mutu ko haɗari ko ni yanayi, a taimake ta, a aure ta, a kula mata da ƴaƴanta. Wallahi taimako ne idan an yi don Allah, Allah zai taimaki mutum. Kada a rinka ƙin mata, kada a rinka gudun mata saboda suna da ƴaƴa. Kowa ya rinka tunanin kamar shi ne matarsa, shi ya mutu ya bar matar shi da 'ya'yan shi, zai ji daɗin an ce wani na kirki ya ɗauke ta, ya aure ta, ya kula masa da 'ya'yansa. Wanda ya kula da ɗan wani, to shi ma za a kula da nasa ɗan bayan ya bar duniya. To shi yasa annabi ya ce za a kula miki da 'ya'yanki. Kaga za mu ɗauki wannan darasi da ya kamata mu yi amfani da shi a rayuwarmu yau da gobe. Kula da 'ya'yan marayu waɗanda mazajensu iyayensu suka mutu suka bar matan. Annan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da shekarunki kuma ni bai damu da shekarunki ba, shi bai damu da shekarunta ba, ba abin da ya shiga masa dangane da shekarunta. Sannan abu na uku, annabi ya ce kishin da kike da shi kuma za a roƙan miki Allah, Allah ya tafiyar miki da shi. Za a roƙan miki Allah, Allah ya sauka miki. Ba shikenan dai matsalar nan ta warware ba. To hakan aka yi din, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri wannan baiwa Allah Ummu Salama a watan Shawwal shekara ta 4, wato bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ya girmama mijinta wannan Abu Salama ɗin da ya mutu a yaƙin Uhud, ya girmama mijinta. Kuma haka ake so idan wani mutum mai muhimmanci a cikin ku ya rasu, wani mutum mai daraja a cikin ku ya rasu, mai muhimmanci ko a ɓangaren addini ko a ɓangaren rayuwa, mutum mai mutunci, to don Allah kada a bar iyalinsa su wulakanta ko su tozarta bayan mutuwarsa. Kada a bari, a taimaka. Dan malaman sira suna faɗa, tazawwajaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama takriman li zawjiha. Annabi ya auri Ummu Salama ne dan girmama mijinta. Ashe ana iya girmama mutum ko da bayan ya bar duniya. Amma Za ku fahimci wannan magana ɗin, ku tattauna ko ku bincika, ko duk wani wanda 'yar uwarsa ta faɗa cikin wannan yanayi. Wallahi akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Duk matar da take da 'ya'ya sama da uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, mai gidanta ya mutu, to wannan ita ma wata sabuwar mutuwa ce a kanta. Bata mutu ba, amma wallahi kamar ta mutu ne. Riga alƙamis, abin da ake nufi da alƙamis shine kamar yadda aka sani riga da yadda muke ɗinkawa, wanda ake mata wuya, ake mata kuma hannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son riga a cikin suturarsa. Ita Ummu Salama tana ba mu labari cewa in dai a cikin kaya ne da Annabi yake sa, mafifici a ciki shine riga, kuma shi ya fi so sallallahu alaihi wasallama, kuma shine mafi yawancin suturar da yake sawa. Kuma an ruwaito suturar da yake sawa ɗin, wato yana sa sutura ce wacce take ba mai zafi ba. Annabi baya son sutura mai zafi wacce take in yasa zai ji gumi haka. To shi yasa yake sa alƙamis ɗin, dan a wannan yanayi, a wannan lokacin, rigunan da suke sawa ba riguna ne masu zafi ba. So wannan kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sau da yawa idan ya zo yana sanya kaya, kowace riga ya sa yana sa mata suna. Ya zo a cikin riwaya Annabi yana sa wa kayansa suna. Saboda yanzu ni da kai za mu yi mamaki, ta kowace riga a sa mata suna, kowane kaya a sa mai suna, saboda muna da su ne da yawa. Za mu zo mu karanta da ku a riwaya, a wata riwayar ma aka ce rigar Manzon Allah ƙwaya ɗaya ce tak. Haka suka haƙura suka bi Allah suka bauta masa. Mu kuwa yawanci ma ba mu san ma yawan rigunan mu ba, taƙawar kuma ta ƙi samuwa, tsoron Allah kuma ya gagara. Allah ya yi mana ni'ima, ya ba mu gata, amma mun ƙi mu yi amfani da ni'ima da gatan da ya mana wajen binsa. Har Manzo Allah sallallahu alaihi ya gama rayuwarsa da ibadarsa, masallacinsa bai kai wannan masallacin ba. Wannan masallacin da muke sallah, da fanka da wuta da tile da carpet da komai. A cikin taɓo suke sallah, a cikin taɓo, cikin ƙasa, rumfa ake yi ta zarbar dabino, rumfa. Amma ka duba yadda suka gina duniya da ilimi da taƙawa da tsoron Allah. Mu ko yanzu dukkan abubuwa na samun hutu a wajen ibadar an mana su, amma kuma ba mu da hutun zuciya, saboda imanin ya ƙi zama. Ba kowa ne iya da ya sa imanin a cikin zuciyarsa ba. Duniya ce a gabanmu. Allah ya mana afuwa. So wannan kenan. Shi yasa idan wannan yana nuna mana wani abu, to yana nuna mana gudun duniya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da shi, mutum ne mai gudun duniya. Abinda hadisin yake nuna mana, an so a saka riga tunda Annabi yana sawa. Sannan kuma ya zo a riwaya Annabi yana so ya sa kaya mai kyau. Za mu zo mu karanta da ku nan gaba. Yana so ya samu saubul hasan, kyakkyawan kaya mai kyau Annabi yana so. Ya zo a riwaya Annabi yana da babbar riga mai kyau, jubba mai ado da kwalliya, amma in ya yi manyan baƙi daga wasu wurare to sai ya ɗauko sai ya sa. Dan a shari'a ana so in ka yi baƙi ko za ka je gaban mutane, to ka je da sutura mai ban sha'awa, ba dan komai ba saboda girmama idon mutane a kanka. Sannan kuma ita wannan riga tana daga cikin kayayyakin da ake sa a samu suturar jiki, tana suturce jiki, ta fi mayafi, dan mayafi yana iya gocewa, yana iya faɗuwa, amma riga a daure take a jiki. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن ابن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. A wannan riwayar ma na Ummu Salama din ne ta ce kayan da Annabi yake so shine alqamis, riga, kamar yadda wannan hadisin ƙarin ƙarfi ne ga wanda i gabata. قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا أبو تميلة عن عبد المؤمن ابن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه القميص.
Ko lubsul qamis a wata riwaya din. Suturar da dai annabi ya fi so ya sa shine riga. Riga, ashe kun ga riga ma tana da tushe, tana da asali, kuma annabi ma yana da riga sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisin ƙarin ƙarfi ne ga waɗancan hadisan da suka gabata. Malaman hadisi suna da wata ɗabi'a, za su kawo ma hadisi ga ma'anarsa ta fito ta bayyana, amma kuma sai a daɗa ƙarowa wasu hadisan makamantansa don a samu mutaba'a da shawahid, ƙarawa hadisin ƙarfi, don kar wani ya ɗauka hadisi ɗaya ne kawai daga annabi yake magana akan wannan sallallahu alaihi wasallam. Qala hakaza qala Ziyad bin Ayyub fi hadisi an Abdullah bin Buraida an ummihi an Ummi Salama. Haka Ziyad ibn Ayyub ya faɗa hadisinsa daga Abdullah bin Buraida, daga mahaifiyarsa, daga Ummu Salama. Hakaza rawa ghairu wahid an Abi Tumaila, ba mutum ɗaya ba, duk sun ruwaito daga Abi Tumaila, misla riwayati Ziyad bin Ayyub, irin riwayar Ziyad ibn Ayyub. Wa Abu Tumaila shine Yazid fi hadha alhadith, sunansa Yazid, afwan kai. Wa Abu Tumaila ta Yazid fi hadha alhadith an ummihi wa huwa asah. A riwayar in kun lura akwai an ummihi, daga mahaifiyarsa, to wannan ƙarin mahaifiya din to shine yafi inganci. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne sahihi. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت، daga Asma binti Yazida take cewa kana kummu qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila rusghi. Yanzu an dawo ana magana akan hannun riga. Mun yi magana yanzu mun tabbatar cewa manzon Allah yana saka riga ko? To yaya hannun rigar annabi, a ina yake tsayawa? Shi ma ya kamata musulmi ya sani, dan idan an zo ɗinka masa riga ya sa a ɗinka masa irin ta annabi ko iya yadda annabi ya tsayar da rigarsa. Yanzu an fara magana akan kum. Kum shine hannun riga. To hannun rigar annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ya tsaya ne ila rusghi. Menene ar-rusgh? Shine nan ƙarshen tsintsiyar hannu, farkon tafin hannu shine ar-rusgh, nan gurin wannan joints ɗin, wannan mahaɗar ga hannun yana, wannan alkafu ake ce da shi, nan kuma ar-rusgh nan kenan. Iya manzon Allah iya hannun rigarsa anan yake tsayawa. To me yasa aka faɗa haka? Saboda akwai wanda za ga rigarsa sai ta zo har ƙarshen yatsunsu, rigar su, hannun rigar sai ta zo har ƙarshen yatsunsu. Wannan shi ma isbali ne, malamai sun ce haram ne. Amma mata su ne su kuma aka ce mayafinsu ko rigarsu to shi kuma ya zo ƙarshen yatsun hannunsu. Ya kamata mace ko hijabi ta sa to ya zama ba a ganin tafin hannun nan ɗin ya zo ya rufe. To su ma kun ga kenan hijabin da ake yi ana tsaye da shi iya nan, ya kamata ya zamanto haka sama da haka, duk da cewa tafin hannu ɗin ba al'aura ba ne, amma yanda aka fi so suturar mace ya zamanto ta rufe tafin hannunta, ai ta rufe wato ƙarshen yatsunta. Shi kuma namiji ina ake son hannun rigarsa ya zama? In ma zai yi tsawo to ya kawo shi iya arrusgh, iya nan wuyan hannu sai tsaye da shi. Dan ku haka rigar annabi sallallahu alaihi wa sallama take. Hadisin Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi yace hadisi ne hasanun gharib. So a nan gurin za mu zo mai magana akan wandan shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam a ina yake tsayawa. Kun ji hannun rigarsa ga inda yake tsayawa. To mu yi ƙoƙari mu kwatanta. Ana yin wasu riguna manya-manya haka da za ga hannun rigar ya abun nan. Na farko dai malamai ma suna cewa ma ya fi kusa da ƙazanta. Duk wanda hannun rigarsa za ga ya wuce har ya zo kan yatsun hannunsa, to za ga akwai ƙazanta, datti, ƙasa tana iya shiga, ƙura yana iya shiga, datti yana iya hannun rigar, bai da daɗin mu'amala ma gaskiya. To kuma ya halatta kuma mutum ya sa rigarsa kuma ma bata kawo nan ɗin, bata tsaya a iya gwiwan hannu. Akwai gwiwa nan, shine gwiwa nan kuma shine wuya. To ba laifi dan mutum ya kawo rigarsa ta zo nan. Kafaɗa ce daman aka ce ba a so a fito da ita a bayyana ta gabaki ɗaya haka in dai za a saka riga.
So riga mai gajeren hannu ya halatta a sata, riga mai dogon hannu ya halatta a sa, amma tsawon hannun kada ya wuce ar-rusghu, shine wuyan hannu, farkon tafin hannu kenan. Mata kuma sai mai ƙoƙari su kuma in za a yi musu kaya ya zamanto wannan. To kaga wannan shine wato matsalar a cewa mata su cire hijabin da suke sawa. Dan hijabin shine yake iya dan lulluɓe musu inda ba a so a gani din, ya kai har ƙasa kuma ya lulluɓe musu har hannayen nasu gaba ɗaya. So mu dai addinin Musulunci bai ba da dama mace ta fitar da wani abu a jikinta ana gani ba. To ina masu yawo da gyale? Ba ma hannu ba ma, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kana nan da kaga abun mamaki da wannan al'umma suke yi. Ƙirji suke fitarwa, ƙirjin mace a waje a fili, tallansa ake ana bayyanawa. Ba ma ƙirji ba, mamanta ma yanzu ado ake da maman ana fitar da shi. Da ana ɗan rufewa iya ƙirjin yana nan, amma yanzu sai a yi rigar rabin maman yake rufewa saboda tsabar rashin mutunci da shedanci da wannan al'umma suke. Kuma ku zuba ido ku gani, a hankali hankali za ku riƙa ganin matan suna sawa. To dama suna sama bireziya, yanzu shedancin ya kai, shedan ɗin yanzu ya kawo musu wai bireziyar ma kada a saka. Wannan irin abubuwa wato ba su da jin, ba su da daɗin ji, kuma abun ciwo da baƙin ciki da 'ya'yana da 'ya'yanka su ne victims, su suke faɗawa cikin wannan matsalar. Ya za mu yi? Kaga dole ne a karantar da mutane. Kuma a jami'a ba za a ce karki ba, a kwaleji ba za a ce kada ki ba, a secondary school ba za a ce kada ki ba, saboda duka baya cikin tsarinsu, baya cikin mai dokarsu kwata-kwata. A ina za a ce su yi? A makarantun islamiyyar da ba a so. A ina za a ce su yi? A masallatai. Waye za su ce su yi? Malaman addinin Musulunci masu wa'azin nan dai da ba a so, su ɗin ne dai suke cewa mata su ainihin wato rufe al'aurarsu, kada su bayyana al'aurarsu. So ya kamata mu kula da wannan samuwar suturce jikinmu, musamman na iyalanmu, shine suturarmu. Idan ya zamanto al'auran matanmu a bayyane take, to yanzu muna haifa ne muna ba wa duniya kurum. A gabanka wani zai zo ya ɗauki ‘yarka ya je ya zina da ita ya dawo da ita, in ma ka ci sa'a ya dawo da ita. Duk lokacin da aka ba wa mace dama ta miƙe ƙafa, to ɓarnar fa da za ta yi ya wuce hankali. Shi yasa kaga shari'ar Musulunci mu ɗin ta ba mu dama ma iya yawo ma ba hula, mu saka rigar mu daidai gwargwado, mu rufe dai al'auran mu. Amma mace aka ce ta saka riga, ta saka wando, ta saka hijabi, ta lulluɓe jikinta, inda hali ma ta sa safar hannu da ƙafa, saboda yanayin ɗabi'ar su shedan yana fisgar su da wuri. A fahimci wannan ya ku iyayena, a fahimci wannan ya ku yan uwana. Mu tsare iyalanmu, mu tsare 'ya'yanmu a iya rayuwarmu, a iya damar da muka samu. Kada mu bari 'ya'yanmu su tozarta ko su wulaƙanta ko kuma su cire hijabi ko suturar da shari'ar Musulunci ta ce su saka. Da fatan an fahimce ni. So wannan hadisin kenan na ainihin wato Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda. In kun lura duk riwayoyin dai na Ummu Salama ne, sai wannan kuma na ƙarshe daga Asma binti Yazid. Ita wannan Asma binti Yazid bin Sakan al-Ansariya mutumiyar Madina ce, al-Ansariya al-Ausiyya kenan, yar Aus, wato kabila Aus, su Ausu da Khazraj kenan. Ana ce da ita Ashhaliya. Wannan an ce Asma binti Yazid bin Sakan a duk mata ba wanda ya kai ta iya bayani da huɗu ba. Idan ta zo tana magana malam, abin zai ɗauki hankalinka fiye da yadda kake tsammani. Mace ce da khatibatun nisa'i, ta iya magana, kuma tana cikin zawatu shaja'ati wal ikhdami, akwai jarunta, jarumar mace ce, mace ce amma kuma tana da jarunta irin ta maza. Yasa ma malamai suke ce da ita khatibatun nisa'i, mace mai iya magana a cikin mata. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai mata Annabi bace ba, amma ta zo ta same shi A shekara ta farko daga hijirarsa daga Makka zuwa Madina, ta yi masa mubaya'a, ta yi imani da shi, ta saurari ainihin karatu daga gare shi da hadisi, sannan kuma ta ainihin wato ta halarci yaƙin Yarmouk shekara ta 13. Idan za ku ji labari a cikin yaƙuƙuka da ake yi, ana samun mata da suke zuwa suna bin sahabbai idan an sassare su suna shayar da su ruwa, idan an sassare su an musu rauni suna yi musu jinya, wato suna sa musu magani a ciwuwukansu. Za ku iya tuna wannan. To wannan Asma binti Yazid bin Sakan tana daga cikin matan da suke yin wannan aiki din. Ana tafiya da su yaƙuƙuka, ita ba makami take ɗauka ba, amma in an yi raunana ko an jikkata sahabi, to ita ne da sauran mata suke ba su magani da kuma ba su ruwan sha, su tafi su shiga daji su nemo ruwan da za a sha a tulu a ƙore, su kawo wa sahabbai su sha, su kawo su Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana a yaƙin Yarmouk ɗin, malamai suna faɗa, yaƙi ya tsananta, tana da hema irin bukka ɗin nan, sai ta ɓalle itacen hema ɗin. Ta ga yaƙi ya yi tsanani, ana ta kashe sahabbai, ta ga abin ya yi yawa, kawai sai ta ɓallo gwafa a hemarta, wato rumfar, ta fisgi wata gwafa ta danna ta shiga cikin sahun yaƙi, wato ta shiga cikin kafiran nan. Ita ba ta da takobi amma akwai sanda, sai duka duk wanda ta samu ta rafka masa. Amma ina da yake mace ce, ta fafafata, dan an same ta a sun make ta, sun buge ta a tsakanin mutane tara, mutum tara ce ta buga da su tara, ta jibki wannan, ta taki wannan, ta kwada wannan, su kwada mata, su make ta, ta make su, sai da suka kayar da ita suka kai ta kar a tsakanin mutane tara. Ai kun ga ta yi ƙoƙari, shi yasa ya kace da ita wato sahibatul shaja'ati wal iqdami kenan. Akwai jarumta ga ƙoƙarin wato kai farmaki wajen taimakon addinin Allah. Allah ji kan Asma binti Yazid bin Sakan al-Ansariya. Ta rasu shekara ta 30 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Har Annabi ya hijira shekara ta 30 ta rasu, shekara ta 30. To nan ita Asma'u tana ba mu labarin tsawon rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun rigar, cewa bai wuce tafin hannunsa ba. To kuma wannan shine sunna jama'a, hannun riga ma yana da sunna, kamar yadda kafar riga ma tana da sunna. Kada kafar riga, kafar wando ko riga din kada su wuce idan sawu, shine sunna. Sabanin mata masu sa hijabi ko jilbabi, to shi ma su kuma an ba su dama ya wuce har ya ja ƙasa, kuma ba laifi tsawon hannun zai iya zuwa har ƙarshen ru'usul asabi. Akwai hadisai da yawa ingantattu da suka yi magana akan irin yanayin suturar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa, kamar misalin zanin da yake ɗaurawa ko wando baya wuce idan sawunsa. Duk inda Annabi zai sa kaya baya wuce idan sawu. Kuma jama'a ya kamata mu fahimci wannan din shine fa sunna din. In dai ba wani yanayi na larura ba, ko mutum yana wani abu na larura ba, in dai kaya ne da zaka sa ka fito, to ka yi ƙoƙari ka yi koyi da manzan Allah hatta a cikin suturarka. An yi koyi da manzan Allah akan asuwaki, an samu dacewa. Akwai al'ummar da ta saba wa Annabi akan asuwaki, Allah ya mata azaba. Asuwaki, itacen da ake goge baki, a bi Annabi a kansa irin yadda Annabi ya yi a yi. So duk wandunan da za mu saka, duk shaddar da za mu ɗinka, duk rigunan da za mu ɗinka, duk babbar riga, duk alkyabba, duk abaya, a yi ƙoƙari kada ta ja ƙasa, a yi ƙoƙari kada ta wuce idan sawu. Suturar ɗa namiji a ɗangale yake. Shi yasa aka ce a riwaya ingantacciya, ma asfala min alka'abaini min al-izari fa fin nari. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Nasa'i ya ruwaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, haka Imam al-Baihaqi shi ma ya ruwaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra da sauran malaman hadisi. Duk suturar da aka sa ta ta wuce idan sawu, to ma'abucinta fa zai shiga wuta. Duk wanda ya saka wando ko ya saka riga ko meye ma, in dai ba mace ba ne, in dai ya wuce idan sawu, to ka sani akwai azabar Allah akai. To me ya kamata mu yi? Sai mu naɗe ko kuma mu sa telolin mu su yi mana ɗinki daidai gwargwado. Shi kan annabi ma nasa, shi an rabin ƙorinsa ne kayansa. An ce wa kana siyabuhu nisfu saqaihi, riwaya sahihiya. Suturan manzon Allah da rigar da wandan gabaki ɗaya, ko da zanin da rigar duka, da kwarjallan da yake ɗaurawa gaba ɗaya rabin ƙorinsa ne ket. Irin kamar wanduna da muke sawa yanzu tirikwata ɗin nan, wannan shine na sunna daidai kenan. Amma ka gani ba ana sa shi ne don bin annabi ba, ana sa shi ne don bin turawan Amerika da Ingila. Tunda ko ba a sa da wannan niyyar ba, kaga ba Allah bai zai ba da lada akan wannan ba. So na san yawanci al'ada an saba telolinmu suna mana ɗinki ya wuce wannan. In mutum ya ji karatu ya kwatanta, ko da baka ɗage shi ya zama rabin ƙwari ba, in ka saukar da shi ɗin kamar da riwaya ta ce ba laifi za ka iya saukar da shi, ka saukar da shi, amma kada ya wuce ina idan sawu. Wannan shine sunna kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. قال حدثنا أبو عمار الحسين ابن حريث قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من خزينة لنبايعه وإن قميصه لمطلق، أو قال زر قميصه مطلق. قال فأدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. Wannan hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi duk sun ruwaito shi daga wato Qurra bin Muawiya ibn Qurra daga babansa. Shi baban Muawiya ibn Qurra din yake cewa na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, na same shi a cikin rahat, cikin jama'a wato ta Muzainata, sunan jama'a ne, kabila ne Muzaina. Mun je don mu yi wa annabi mubaya'a. Yace da na ga rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa inna qamisahu la mutlaqun, rigar annabi sallallahu alaihi wasallama a buɗe take. Idan an ce mutlaq ana nufin maftuhu sadri ghaira muzarrar, ƙirjin a buɗe yake, ma'ana akwai wuya sannan wuyar a buɗe take. Ina irin rigar nan da ake kamar ƴar shara, ba ana yin ƴar shara a yi mata wuya sai a ɗan saukar da ba wurin ba maɓalli, sai yana da faɗi kawai da ka zo zura ta za ka yi. To haka rigar annabi take, ta yanda faɗin wuyan za ka iya zura hannunka babu matsala. Amma yanzu irin rigunan mu wannan kun ga an matse wuyan, ba zan iya sa hannuna a nan ba sai dai in balle in buɗe. To shi rigar annabi sallallahu alaihi wasallama la mutlaq, shine zirru qamisihi mutlaq, wuyan a buɗe yake sallallahu alaihi wasallama. Shine sai yake cewa sabai kenan, ya ce kawai sai na miƙa hannuna da na ga rigar, sai na miƙa hannuna fi jaibi qamisihi, a wuyan rigan annabi. Jaib nan gurin shine jaib, wuyan riga, wannan yankan jaibu ake ce da shi. Aljihu ma ana ce da shi jaibu, amma an ari sunan wannan gurin sa maballin nan, sunansa aka ara aka bawa aljihu. Ina fata ana fahimta. Yawa, wannan aljihu a larabci da aljihu da wuyan riga sunansu ɗaya, duk ana ce da su me jaibu. Amma saboda kusancin aljihu da wuyan riga sai aka ari sunan wuyan rigan aka bawa me, aka bawa aljihun. Amma bayani yadda hadisin ya zo shi yake bayyanawa. So sai ya ce sai na zura hannuna ta wuyan rigan annabi, kawai sai na shafo khatam, tambarin annabta ɗin na manzon Allah a gadon bayan shi sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba yadda wani irin zama da suke da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zaman wato mai ban sha'awa, zama na girmama juna, zama yadda Annabi ya sake musu da yawa, masha Allah. Aka kawai zuwa bayin sun yi baya, da ya zo kawai ya ga wuyan Annabi sai ya miƙa hannunsa, kuma Annabi sai ya ƙyale shi, ya miƙa hannu ya ainihin me ya je taɓa wurin. Annabi ya ƙyale shi saboda da yawa akwai waɗanda ana ba su labarin cewa ai manzon Allah yana da tambarin annabta a nan a tsakanin kafaɗarsa, naman jikinsa ne ya rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wasu tunda ba su gani ba, riga ta rufe ko mayafi ya rufe, to za su yi ta sha'awar su gani. To shi yasa Annabi wani lokacin idan ya zo zama ma sai ya buɗe mayafin ko ya saki rigar, alamar tambarin annabtan yana bayyana, ana gani, duk wanda zai gani ya gani. Kamar yadda ya zo a riwaya, wani sahabi ya zo yana so ya ga abu, shi dai ya kasa buɗe baki ya ce manzo Allah buɗe mun na gani sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai wata dabara kamar ya yi kuskure, sai ya sa hannu ya fisge mayafin Annabi, ya dan nuna kamar kuskure ya yi. Sai Annabi ya gan shi sai ya dariya, sai ya bari bai mayar ba, sai ce ai na sani ka zo ne ka ga wannan, to kuma ka gani. Wato ɗabi'ar ɗan adam ko da ko ma meye ma, ko mun imani, eh mun yadda. Yanzu kamar misali, ai an ce mana za a ba mu gidan aljanna ko insha Allah, ko mun yi imani duk da cewa ba mu ga aljannan nan ba, ba a cikin mu ba wanda ya shiga ya je ya zo, amma dai ɗabi'ar ɗan adam tana so dai in an mutum dai a ɗan samu ɗin mu gani. Ba wai ba mu yadda ba, muna da buƙatar ta a ɗan samu mu gani mu ji daɗi. To haka su ma ɗin ba wai ba su yadda ba ne ba, amma dai dan su samu kwanciyar hankali da wani abin da Turawa suke cewa confidence, ko da yake suna da confidence ko ba su ga tambarin annabta ba, to wannan yakan sa su zo su duba wani abu na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shi yasa kar ku yi mamaki, wannan sahabi daga ba da labari kawai mun zo mu yi Annabi mubaya'a. Yanda ake mubaya'a fa hannu yake miƙewa haka, idan ya miƙe hannu su kuma sai su zo su ɗora hannun, haka ake mubaya'a. To amma me ya kawo har ya zo ya taɓa masa kafaɗa? To wannan kuma yana nuna manzon Allah yana da sauƙin sha'ani jama'a. Ba shugaba ne istibdadi ba, shugaba mai diktatoriya ba, shugaba ne wanda yake ana tsoronsa ba a zuwa inda yake ba. To kaga saɓanin shugabancin da da na yanzu. Yanzu shugabanni yanzu in ka zo kusa da su bindiga ne, bindiga da take kashe mutum da ita ake gadin su. To amma karanta tarihin shugabanci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ka gani. Mu yanzu ba zai yi ka gansu ba, kafin ka ga shugabanka wai sai an sha wahala. Yanzu in kana so ka je ka gaida shugaban garin nan, sarki, ba a zuwa haka ba, ba za ka je haka ba, sai ka rubuta takarda. Musamman in dai kamar da sunan wata ƙungiya ne ko kana so ka gan shi a matsayinsa na shugabanka, jagoranka, sai ka bi protocol, sai ka rubuta takarda kafin ka gan shi. Takardar kuma alal aƙalli ta yi wata ɗaya, wata biyu, in dai ba wata hanya ta gaggawa ka samu ba. Kuma an ce shi shugabanmu ne, kuma ya kamata ya zauna zamanmu, a buɗe ƙofa kowa ya zo ya gan shi, ya gaisa da shi. To wani lokacin ma sai ka ba da na goro. Wata ƙungiya tana so ta je ta yi gaisuwa, ta yi ta yi ta tura wata da watanni tana so ta je ta yi gaisuwa, shiru, ba a ba su dama ba. Ce to ya aka yi? Shi kan sarkin an je an gaishe shi, ai ribarsa ce ai. Me ribar wani dan ya je ya gaishe? Sai dai ya je gaishe shi dan ya samu lada ya gaida shugabansa kawai. Amma yanzu al'amuran sun canja ƙwarai da gaske. Kana zuwa ma in ba sa ba ana maka tsawa, to tashi ka tafi, tashi ka tafi, ana wayewa da sauransu. To amma zamanin Annabi yadda yanayinsa yake ba haka ba ne. Shi an ce in an zo cikin sahabbai an tarar da shi, a tsakiyar su ma ake samun sa. Sai an bincika ma an ce wai ina yake ne, sai a ce wancan fa shine ba. Ce waye wannan? Wancan me yana nan, gashi can yayi dariya, gashi can yana magana da wani. Ce yanzu wannan shine manzon Allah? Ce ai shine ai. Bai da wani rawani na daban, bai ta wata riga ta daban, kuma babu katako, ba bindiga, ba itace, ba gora, ba komai. To wa ya taba, wa ya cuta? Ballantana a zo a gadin su da bindiga. To amma yanzu mutanen mu gani suke shiga mota da suke yi suna ana ihu, ana musu jiniya, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Ina haka ne, wayyo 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 wayyo, daidai ne abin da suke faɗa, wayyo wayyo, ma'ana mutane suna wayyo wayyo da ku, wayyo wayyo da ku, ana wahala. To mutane kuma wannan gani suke wannan din shine burgewa, shine mulkin ai. Ko an zo wucewa ma sai a danna ta wayyo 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 a ba da wuri.
Kuma idan ka fito kuma ba za a gaisa da kai ba, masu bindiga ne suke kusa da kai, sai dai ta nesa nesa. To kaga ai mulki ya tafi ai. Mai mulki da mulki, masu mulki waɗanda suke buɗe wurinsu aje saboda ana zaman lafiya. Yanzu ko ba gaskiya, su mabiyan ba su da gaskiya, su ma jagororin ba gaskiya, su mabiya tsoro, shi ma kuma jagoran tsoro. Duk wanda aka ga ana gadinsa da bindiga ai baya so a kashe shi ne ko? To me yasa za ka yi abin da za a yi zargin a kashe ka ɗin? Ba sai ka gyara ba? Allah ya mana afuwa. To da Allah mu ɗauki wannan darasin. Idan muna shugabantar mutane daidai gwargwado, mu zamanto masu mu'amala mai kyau, mu musamman a gidajenmu da 'ya'yanmu, mu sake wa 'ya'yanmu su zamanto suna kusa da mu, kada su zamanto suna nesa da mu. Mu ba wa 'ya'yanmu dama su gaya mana matsalolinsu, mu tattauna da su, mu tambaye su, mu yi tafiya da su, mu ji matsalolinsu, mu ci abinci da su, mu fahimci ɗabi'unsu, mu je wani wuri da su, mu zo da su masallaci, mu koma da su. Idan wani dalili na zama ko wani tattaunawa, a shigo da su. Matso da yara kusa yakan sa ka yi nasara, ba ƙaramin nasara ba wajen tarbiyyarsu. Allah gyara mana. Muawiya ibn Qurra shine ya rawaito wannan hadisin daga babansa. Sunan baban wato shine Qurra ibn Iyas, Qurra ibn Iyas ibn Ri'ab al-Muzani. Ya zauna a garin Basra, Allah ya masa rahama. An ce yana da gidansa ma a can. Baban wannan sahabi da ya mana wannan riwayar hadisi din kenan. Amma abin mamaki, ba wanda ya riwaya a wajensa, ba da wani almajiri sama da ɗansa. Wannan Mu'awiya dai shine ɗansa, shi ya ta bawa iliminsa. Yawwa, shine kakan Iyas ibn Muawiya ibn Qurra al-Hakim, wannan mutumi mai fasaha, alƙali a Basra. Shi yasa ake ce da shi Qurratu bin al-A'az. To wannan kenan ya koyan uwana. Hadisin yana nuna mana halaccin a sanya riga mai buɗaɗɗen wuya kenan. Yanzu din akan sa lokaci lokaci, za ga mutane suna sa riga irin yar shara, za ga ana abin nan, ba laifi. قال حدثنا عبد الحميد أي عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب بن شهيد عن الحسن عن أنس بن مالك قال إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج هو يتكئ على أسامة بن زيد عليه ثوب قطري قد توشح به فصلى بهم. وقال عبد بن حميد قال محمد بن الفضل سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي، فقلت حدثنا حماد بن سلمة، فقال لو كان من كتابك، فقمت لأخرج كتابي فقبض على ثوبي ثم قال أمله علي فإني أخاف ألا ألقاك. قال فأمليته عليه ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. رواه أحمد وابن حبان والترمذي. Wannan hadisin yana cewa kamar yadda Anas ɗan Malik ya ruwaito, mun yi bayani kuma akan waye Anas ɗan Malik a cikin karatun da ya gabata. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya fito yana mai dogaro, shine yattaki'u ala Usama bin Zaid. Ya fito daga gidansa baya iya takawa, amma yana dogare da Usama ɗan Zaidu. Kamar mutum ya taho irin bayi da lafiya ba zai iya takawa ba, sai ya ɗan kama kafaɗa wani ko. To Annabi Allah ya jarrabe shi da ciwo da rashin lafiya da ya yi irin wannan, ya fito daga gidansa tafiya ma baya iya yi, sai dai yana dogaro da Usama ɗan Zaid. Kaga wannan ya nuna mana falala da matsayin shi wannan bawan Allah Usama ibn Zaid. Manzo Allah ya fito yattaki'u ay yastanidu, yana mai dogara kenan. Al-ittika'u al-istinad, istanada yastanidu, dan dogaro. Wa alaihi, ko ya ce alaihi thawbun qitriyun qad tawashshaha bihi. A jikin Annabi akwai sutura wacce aka yi ta da auduga mai kyau daga ƙasar Yaman, shine thawb qitri. Wata sutura mai kyau da aka yi ta daga ƙasar Yaman ita ce thawbun qitri. Wasu malaman suka ce a'a, thawb qitri ana nufin Wato kyakkyawan tufafi ne da aka yi shi daga ƙasar Bahrain. Shi ma ana ci kayan Bahrain ana ce da thawb qitri, sannan kuma kayan Yaman ma ana ce da shi thawbun qitriyun. Qad tawashshaha bihi, annabi ya lulluɓa da shi, ya ɗora shi akan kafaɗa. Kalmar at-tawashshuhu a larabci, duk abin da ka ɗauke shi ka ɗora shi a kafaɗarka, to ana nufin tawashaha ya tawashahu, ratayawa, shimfiɗawa. So wannan yana nuna mana ashe annabi yana yafa tufafi a kafaɗarsa, yana yafa mayafi a kafaɗarsa, kamar yadda waccan riwaya kuma ta nuna mana yana da me? Yana da bargo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa salla bihim, annabi yayi musu sallah da wannan sutura din. Abdu bin Humaid ya ce Muhammad bin al-Fadl ya tambaye ni, ai ya tambaye ni dangane da Yahya bin Ma'in akan wannan hadisi din farkon zamansa a gare ni. Abdu bin Humaid qala Muhammadu, Abdu bin Humaid yake cewa Muhammad bin al-Fadl ya ce sa'alani Yahya bin Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya tambaye ni, ma'ana ya tambayi Muhammad bin al-Fadl, yana zama a wurina, sai ya tambaye ni wannan hadisin da muka faɗa, annabi ya fito yana dogaro da Usama kuma ya rataya ko ya yafa mayafi a gadon bayan shi. Sai na ce da shi haddathana Hammadu bin Salama. Sai na fara bashi labari, ai mu ma Hammadu bin Salama ne ya zantar da mu. Sai shi Ibn Ma'in sai ce law kana min kitabika, ina ma da wannan hadisi daga littafin ka zaka bamu. Yace sai na tashi, fa qumtu li ukhrija kitabi. Kun san haddar kala biyu ce jama'a. Akwai hadda ta littafi, ita ce dabtu kitab a wajen malaman mustalahul hadis, ko dabtu qimatar. Akwai kuma hadda ta ƙirji, ita ce muke cewa da ƙwaƙwalwa ko, amma suna cewa a ƙirji ne ake haddacewa. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma, Allah ya ce ayoyi ne bayyanannu suna cikin kirazan waɗanda Allah ba ilimi. Wasu malamai suka ce ashe a ƙirji ake haddacewa ba a ƙwaƙwalwa ba. Wannan wata magana ce, jidali ne mai tsawo, wata ran ma zo mai magana a kai. Dabtu sadr da kuma dabtu qimatr. To ya ce to a gurin malaman hadisi haddada tafi kowace ita ce dabtu kitab, dabtu qimatr, wato hadda ta littafi. Dan littafi kam ai shine iyaka, wanda duk ya sa littafi a gaba yake karanta mutane, wannan ai garanti ne. Amma wanda zai zo yayi daka, to a iya samun daidai, a iya samun kuskure. To shi yasa tana da matsayi sosai, ita hadda ta littafi tana da matsayi ƙwarai da gaske. To shine ya ce ina ma da daga littafin ka bani. Sai ya ce sai na miƙe dan ɗauko mai littafin. Hadda ana da ita guda biyu, akwai ta a ƙwaƙwalwa, akwai ta a littafi kenan. An fahimci wannan? To wannan kenan. Sai ya ce sai ya kama rigata, sai ya ce min a'a zauna, to amlihi alayya, kai mun shiftar hadisin, gaya mun shi da ka gaya mun. Fa inni akhafu an la alqaka, dan ina jin tsoron wataƙila in mun rabu yanzu ba zan sake haɗuwa da kai ba. Qala fa amlaituhu alaihi, sai na yi masa shifta. Al-imla'u a larabci da Hausa shine shifta, dictation kenan, dictation. Ka gaya wa mutum abu yana rubutawa. Wannan yana da asali a addini. Yanzu duba irin littafin nan na Fathul Bari, mujalladi wajen 10 ga baki ɗayansa Hafiz Ibn Hajar shiftar sa yayi, imla'in sa yayi da ka kuma kowane hadisi duk bayanan da ka ji, sharhin hadisi guda ɗaya sai ya gagare ka karantawa a ɗan lokaci gajere. Amma da kaya zauna daga shi sai aswaki, yana ta gaya wa ɗalibai suna ta rubutawa a lokacin da ana rubuta ilimi. Ina fata ana fahimta, ana rubuta ilimi, ana rubuta ilimi. Shine da suka rubuta shine yanzu ya zo mana. To akwai shi inda za a karanta, musamman wanda yake karanta harkar ilimin hadisi, to zai fahimci wannan ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara mana fahimta. To sai yake cewa sai na masa shiftarsa, thumma akhrajtu kitabi fa qara'tu alayhi, sai na dada fitar da littafin nawa kuma na karanta masa. To wannan yana nuna ɗaliban ilimi yana da kyau mutum yana da littafi, kan mutum ya rinka zuwa karatu ba littafi. Lallai Karatu ba littafi wani lokacin ribarsa kaɗan ne fa, saboda kawai ɗan saurare ne kai. Amma inda littafi a gabanka, insha Allah ko daga nan zuwa shekara kaza ko mutuwa kai, a bar shi cikin gado, wannan littafin babana ne. Tunda kana da riguna a gida ko to kuma a ganka da 'yan littattafai, ɗaliban ilimi dai masu sha'awar karatu. Shi yasa duk karatu in za a yi ƙoƙari ka mallaki littafin, ko da ko baka iya tada bakin sosai ba, ka rinka sawa dai kana ɗan bi, akwai albarka a ciki. Ko da wani abu ka manta wata ran, kana buɗe littafin nan da ka buɗe shafi shafi sai ga ka gani wani hadisin da zai ƙara maka imani. Amma in zama kai baka da littafi, to shikenan za ka iya mantawa, musamman halin da ake ciki yanzu, neman masara ya danne mana komai. Ana gama karatun nan da ka fita hada-hada, wallahi in ba sa abu da magariba an ce me aka yi, wallahi ba ka iya tunawa. Amma inda littafi kana buɗe zaka ce ai malam ya ce kaza, ya ce kaza kaza. So wannan shine amfanin da kuke ganin an zo za a karatu ana sa littafi. Allah ya ƙara mana fahimta. So wannan kenan. Wannan hadisin yana nuna mana annabi ya fito yana ainihin dogara da wannan bawa Allah Usama ibn Zaid a rashin lafiyarsa na ƙarshe kenan. Ashe annabi kansa Allah bai ƙyale shi ba, manzon Allah kansa Allah bai ƙyale shi ba, yana tsora masa ciwon da ba zai iya takawa ba malam. Ya jama'a, to ni da kai muna ɗan lallaba amma muna zuwa masallaci, amma kullum muna kai kukan Ubangiji. Dole ne Allah ya jarabe ka da wani abu. Manzo Allah ya zo a hadisi, zazzaɓi kansa ninka masa ake. Yace u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke yi. Mutum zazzaɓin mutum biyu ake loda annabi, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu. Sannan Usama ibn Zaid, babansa shine Zaid ibn Haritha. Usama ibn Zaid kun san tarihinsa, an ce ya halarci yaƙin Ghazwat Mu'ta, kuma ya yi wa manzon Allah hidima. Nana Khadija ce ta ba da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi ya aura masa Ummu Aiman Baraka al-Habashiyya kenan, bai wadda annabi ya gaje ta daga babansa. Suka haifi, suka, ina magana akan Zaid bin Abana din kenan, suka haifi Usama. Kaji asalinsa, ya yi wa annabi hidima a gida. Manzo Allah ya kula da shi, ya ci gaba da lura da rayuwarsa, har ma aka ba shi jagorancin rundunar yaƙi da ake cewa Jaish Usama. An ba shi jagoranci lokacin bai wuce ma shekara 17 ba, lokacin da za a yaƙi Romawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ya riga shi rasuwa. Shi sa abu na farko da sayyidina Abubakar ya fara yi shine zartar da wannan rundunar yaƙi ta Usama. Hadisin yana nuna mana kwaɗayin sallar jam'i da annabi yake yi, tunda ya fito ne yana dogare da Usama don ya je sallar jam'i. Sannan kuma yana nuna mana himmatuwar annabi sallallahu alaihi wasallam dangane sanya sutura da kuma kula da kyakkyawan yanayi idan zai fito cikin al'umma. Saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai wani sati. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.